A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka umarce ni, suna na Honorable Lawan Garba, wanda aka fi sani da Bullet, kuma mai ba gwamna shawara harkar siyasa. To, abinda muke nufi yanzu ko kuma abin da yake gaban mu a siyasance, na farko dai mun yi Allah godiya, mutanen Jigawa sun fito kwai da karkwata suna karɓar ainihin wannan kati na zaɓe. Kati na zaɓe yana da mahimmanci. Duk sanda kake wa wani naka ko kuma shugaba, in baka da wannan kati shirme ne. Kuma kati rufin asiri ne, ba wanda zai zo ya ci ma mutunci cewa kai zaune gari banza ne, ko kuma lalle gashi kana karɓa ana ma kwalta ana ma wannan, amma baka taimakawa Najeriya. To mun gode, tunda aka fara karɓar katin nan da mu ne a baya, amma cikin yadda Allah mun bujuro kan cewa mun tafi muna wayawa da mutane kai. Kuma karamar hukuma tana ƙoƙari ta haɗa kan jama'ar ta tsaf, suna fitowa daga lungu ana ɗauko su a mota, wasu suna zuwa su yi wannan dangwalan a koma a kai musu. Babu abin da ba sa yi karamar hukuma. Mun yi musu godiya, sun bi umarnin Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi kamar yadda ya aiwatar, suna iya ƙoƙarin su, to su ci gaba. Na biyu, a taimaka wayannan bayan Allah da suka zo suke muku wannan voters card, baƙi ne, a ba su, a haɗa kai da su, a ba su gurin kwana, a ba su ɗan abin da za a ba su, ko ya yake, a taimaka musu, a agaza musu, suna buƙatar support, shine za su ma aiki. Yau in ka zaga a matsayinka na ƙaramar hukuma, chairman ko vice chairman ko speaker, ka je ka ce ya aiki, ai da alhamdulillah, ka to da ƙwaryar furarka har da wata 'yar kaza, ka ce ga hinan su sha, jin daɗin su ne. Idan suna fitowa ƙarfe 8 su zo su yi ma aiki, to wallahi ƙarfe 7 za su fito. Idan suna tashi ƙarfe 3, to wallahi su kai ma 6. Saboda me? Saboda kulawa. Wannan shine abin da muke kira ƙaramar hukuma da daure ta yi. In Allah da za mu ci riba a cikin wannan. Yanzu ma ba abin ba, in ka je ka bi layin karɓar wannan voters card, cikin yadda Allah za ka same mu, mu ne na biyar, mu ne na shida a Najeriya. Haka ai ba mu zauna a baya ba. Na biyu shine wannan kati na jam'iyya namu ne. Wancan voters card kowa da kowa ne. Wai kai ka ce sai dan jam'iyyar APC, wannan kowa da kowa ne, ka riƙe makaminka ne, da shi za ka yaƙi duk mutumin da bai taimaka ma ba. Wannan kwa na jam'iyya ne na APC, shi muke kawo. Mun kawo talla wannan gidan rediyon, mun kai gidan rediyon Jigawa, mun kai wata ƙasa ma, mun ce a mana talla, mutane su fito domin mu ci ma ribar abin da muke buƙata. Wannan kati na jam'iyya sai mun san adadin mu ma tukun kafin mu tafi. Mun fito da jadawali na tafiya convention. In baka da lambar da kake da na mutane, da wa za ka je ka yi? Akwai buƙata mu san mu nawa ne, kuma ana kallon mu a duniya kullum. In an yi zaɓe ana cewa mu muna ba da gudunmawa, mu ne na uku, mu ne na huɗu, aka yi ƙuri'a mai yawa. To ya kamata mu nuna duniya kan cewa muna da 'yan jam'iyyar nan da za su fito kwansu da kwarkwata su zaɓe mu. Muna kira da ainihin 'ya'yanmu da jikokinmu jiya da jikokinmu su fito su karɓi wannan kati. Online ake yi, akwai ma'aikata na musamman da aka ba su training, akwai supervisors suna na a garin ku a lokacin government, ka yi tambaya. Wannan abu ya shiga na zamani, waya za a ɗauke ka. Akwai kuma tsari na wani in baka da NIN number, da Allah ka zaure ka tafi, ita ce take ba mu matsala a karkara. Amma yanzu mun fito da cikin yadda Allah za mu kai mutane local government wanda za su riƙa fitowa a rubuta mana wanda ba shi da NIN number. Zamani ya zo, ba irin na dama ne, kamar yadda na hira a nan cewa da in za mu yi zaɓen mu a gindin rumbu muke zuwa mu zuba takardun mu, mu tafi mu ƙirga. Ya kauce, wannan ta kauce. Dole ne yanzu zamani yana kallon ka. In a Saudiya kake abubuwa ana kallon ka, in a China kake ana kallon ka. To ya kamata mutanen mu su waye. Kuma kullum ina kira, yanzu nan na gama wannan hirar, in Allah za mu ba da shawara a fito da wata ƙungiya bayan NOA da take yi bata isa ba, a fito da wata ƙungiya ta musamman a yi engaging din mutane na wayar da kai mutane. Kada mu zauna mu ma ya kasance mu ne a gaba gaba da abin da aka fito da shi a tsari na Najeriya, ya kasance Jigawa tana kan gaba, kamar yadda Dakta Malam Umar na Dan Modi FCA yake sa Jigawa a kan daidai. Muna so ya ci gaba da sa daidai 2027. Ubangiji Allah ka nuna mana ita, Allah sa ai da mu. Ubangiji, wannan shekara da muka shiga, masifin da suke ciki Allah kada ya nuna mana, alherin da yake ciki Allah ka nuna mana. Na gode, Allah saka da alheri.